الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 28 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1439, daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 290 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda yan uwa suka sani, tarihin sahabbai wani ɓangare ne da a cikin shi ana fahimtar yadda mutum zai gane fassarar Alkur'ani mai girma. Sannan kuma rayuwar sahabban Annabi yana fassara wa al'umma yadda za a fahimci sunna a aikace. Sannan a lokaci guda, duk mutumin da yake son ya zama mutum mai tarbiyya, mai ɗa'a, mai ladabi, mai mutunci da sanin ya kamata, kuma yake fatan rayuwan shi ta yi albarka a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama, to ya kwaikwayi rayuwar sahabban manzan Allah. Ba don komi ba sai don su ne jama'an farko da Annabi ya tarbiyyansu. Su ne mutanen da ƙur'ani da sunna ya canza ɗabi'unsu, ya canza halayyansu, suka zama mutane masu nagarta, mutane masu mutunci, mutane masu kan gado, mutane da suka san ya kamata. Har Allah madaukin sarki ya kalli mutuncinsu, ya kalli tarbiyyansu, ya kalli biyayyansu da sanin ya kamatansu, imaninsu, ayyukansu na ƙwarai da dukkanin abin da su gudanar. Allah madaukin sarki ya ce haka yake so, aikin nasu ya yi, ya karɓa kuma ya ba su aljanna. To in kana son ka samu tsira, ka samu ɗaukaka, to wallahi sai ka yi irin nasu. In ka ɗauki wani aiki, kowa ya zo da irin wannan aikin, ko wata ɗabi'a, ko wani hali, ko wani tarbiyya, na rantse da Allah ka yi asarar zuwanka duniya. Domin Allah madaukin sarki cewa yi fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, fa in tawallaw fa sai ce fa inna ma hum fi shiqaq. Allah ya ce idan kuka yi imani irin nasu shine kun shiryu, amma da za ku juya baya ku yi wani abu da kuwa tsammanin ku shine daidai, to kun shiga uku. Ba abin da ke tsorata ni a cikin wannan ayan da Allah madaukin sarki ya ce wasa yakfikahumullah. Da duk jama'a za su yi ma tsarin rayuwar Annabi da tarbiyyan da Annabi ya ma al'umma Su juya ma wannan baya, su shakulatin ɓangaro da shi, sai Allah madaukin sarki ya ce Allah ya isan maka. Ma'anan wannan sun yi banza. Kenan yau da za ka ɗauki tarbiyya ba irin na annabi ba, da za ka ɗauki tsarin rayuwa ba irin na annabi ba, da biyayyanka zai zama ba irin na annabi ba, duk abin da za ka yi ka ƙirƙiri naka wanda zuciyanka ke so, ka ƙirƙiri yadda wani ke birge ka ba wanda annabi ya tarbiyyansu ba, to Allah ka shiga uku. Mun gano wannan? Allah madaukin sarki ya isar ma annabi kai, ma'ana bai son ka. Sai Allah ya yabi sahabbai a gaba ya ce sibghatallah. Ashe sahabbai rini ne na Allah madaukin sarki. Allah ne ya molding abin shi yanda kake ji da ganinsa a yanzu. Sai ce wa man ahsana min Allah, wa man ahsanu min Allah sibgha. Akwai wanda yake Allah iyawa? To sai aka ce mai koyi da su. Sabon nan ne fa Allah madaukin sarki ke cewa ulaika humul mu'minuna haqqa. In kana neman mumini na gaskiya kaga sahabi an gama. Allah ya kake koyi da kowa a duniyan nan in ba annabi da sahabbai ba. Su ne suke raye. Ƙur'ani ya sauke ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Akwai wani wanda yake da wannan? Akwai wanda yake da wannan dama? Akwai wanda yake da irin wannan ɗaukakan? Akwai wanda ya samu irin wannan martaba? Jama'a ku ji tsoron Allah. Kowa ya kalli abin da yake yi. Ni in kalli ibada na, in kalli tauhidi na, in kalli imani na, in kalli biyayya na, in duba ɗaukacin ɗabi'una, shin tsakani da Allah irin na annabi da sahabbai ne? Shin yayi daidai da Alkur'ani da sunna? Kai duk kowa gyara ya sani fa. In kai irinsu ne ka sani, wallahi in ba irinsu ba ne kai ka sani. Kuma ranar tashin alkiyama, wallahi azim, yanda annabi ya zo da Alkur'ani da sunna ya karantar, duk abin da kai akan wannan za a auna shi. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wai kai yanzu an ma jarabawa amma kuma makin skim ɗin ya zama wani abu ne daban. Zai yiwu? Wallahi a bisa yanda annabi ya masa habbai haka za a yi makin ɗin komi naka. Wallahi yana saɓawa ka shiga uku. Komi naka haka za a kalla. Shi sa ina tausaya ma waɗanda za a ga ƙiri da muzu sun yadda su zama waɗanda ake ce ma 'yan iska. Ƙiri da muzu sun yadda su zama irin waɗanda ake ce ba su da mutunci. Ƙiri da muzu sun nemi zama duk abin da sun zama kawai wai a ce wai wane, wai shi kawai ya zama fitsararre, wai ya zama bai da mutunci. Yanzu idan aka zo aka sa Abdullahi dan Umar akan skeli, aka sa Abdullahi dan Abbas akan skeli, aka sa Anas dan Malik akan skeli, Abdullahi dan Amr dan As, su Jabir, su Abu Sa'id al-Khudri, su Aisha, su Hafsa da sauransu, duk aka ɗaura su aka ce nauyin yayi. Idan aka ɗauke ka aka sa ka akan wannan skelin, za a ce nauyin yayi? A ɗabi'unka, a halayenka, a irin yadda kake. Kuma akwai wanda in ya kwanta ya mutu zai ce ba zai fada cikin wancan jarrabawan da za a yi mai a gaban Allah madaukin sarki ba. Komi naka, kalma ba da kalima, wallahi sai an ma hisabi a kan shi. Duk mu'amalan da kai sai an ma hisabi a kan shi. Babu yanayin hisabi mafi firgitar da ni dai in ka ɗauke yayin mutuwa, tambayan cikin kabari, na uku sai tambayan fitowa daga cikin kabari. Annabi ya ce sai ka ansa tambayoyi guda huɗu. Mafi wahala da tsada shine ya ka gudanar da rayuwanka. Sai kai bayani a wurin tsaf. Wallahi barkaji, idan ka zo mutuwa ko ka mutu da wata kalma ba ta shahada ba ko ka shiga garari.
Idan ka zo mutuwa, ka mutu, ka shiga kabari, mala'iku suka zo maka tambayoyi, ka ba da ansa ba ansan da yake a bisa tsarin da aka ba shi ne daidai ba, ka shiga gadari. Idan ka fito a cikin kabarin nan, matsalan da za ka fuskanta in ansan da ka bayar ba shi ne daidai ba, wallahi daga nan sai jahannama. Wai jama'a, mu tsaya mu gyara kanmu, mu zo mutane masu mutunci, mutane masu nagarta. Wai ƙiri da mu zo minki, kuma dole ne sai mun zama mutanen banza? Eh, ka taɓa ganin wani abin da za a kalla mai kima da daraja a ce na ɗan iska ne? Eh, ka taɓa gani? Ko takarar nan da ake yi, ga matasa nan duk sun fito takara, duk wanda ya shahara da wata ɗabi'a ta banza, kana tsammanin zai ɗaga fassan shi jama'a su bi shi? Don me ba ka zama mutumin kirki ba? Ba ka ganin hatta yaban da Allah maɗaukin sarki yake ma bayan Allah na ƙwarai, cewa yake waje suna addu'a suna cewa waje alna lil muttaqina me imama. A cikin masu tsoronka ya Allah ka sa mu zama mu ne shugabanni, mu ne jagorori, mu zama mu ne masu faɗa aji. To ta yaya za ka zama jagora, ka zama mai kima, ka zama mai faɗa aji, kana tsammanin a yanayin da kake za ka zama haka? Jama'a mun gane? Ya zama ana saurara ma a cikin community naku, ya zama kaya daga cikin masu faɗa a ƙaramar hukumanku, ka zama ana sauraron ka a ji menene kalimanka a cikin jihanku, ya zama a ƙasa in ka faɗa dole sai an ce fa a kalli maganan wani. Amma dan Allah idan ka zo mai shaye-shaye, ka zama mara kima da daraja a gidan kuma za su ware ka? Yau aka waye gari baka iya karatun zamani baka iya na addini ba, al'umman ka za su kimanta ka ne? Ba ku ganin waɗanda suka fada irin wannan tarkon, wane ne ke sauraron su? Waye su? Su ne su waye? Jama'a, dan me ba za mu zama mutanen kirki masu mutunci da nan gaba za a waye gari alfahari da mu ba? Mu taimaki addininmu, mu taimaki al'ummanmu, a riga karanta tarihi mu ana yaba mana. Duk wani da kaga yau ana ambatan shi ana cewa mai daraja ne, ka je ka bincike ƙuruciyan shi, yayi tun yana ƙarami. Yau da ake labarin su Sardauna, su Tafawa Balewa, su Malam Aminu Kano, suwa suwa, kai ta lissafin waɗannan bayan Allah na ƙwarai. Dan Allah ka je ka binciki samartakansu tun daga shekaru 5 na rayuwarsu har zuwa sanda suka koma ga Allah, akwai wanda ake lissafin shi tsohon ɗan iska a ciki? Eh, da za ka bi tarihinsu za a gansu gaba ɗayansu duk mutanen kirki ne masu mutunci. To waɗannan su ne ake cewa su zama ababen koyinmu, haka ne? To amma na rantse muku da Allah, mu sahabbai ne su ne manyan abun koyinmu, su ne abin alfaharinmu, su ne waɗanda annabi ya tarbiyyansu. Yanzu a ƙasan nan fa in ka ɗauko cikin 'yan siyasa babu masu ƙima da darajar waɗannan da na ambata da abokan tafiyansu, haka ne? Su kaɗai ne 'yan Najeriya. Me yasa kowa addu'a yake masu, yana masu fatan alheri a tsakankanin mutanen da sun fi mutum miliyan 200? Don me ba za ka kwatanta ba? In siyasan za ka yi, ka zama mutumin kirki, ka zama mutum mai mutunci. Da kunni na ji shugaban ƙasa na yanzu yana cewa lokacin da yake mulkin soja akwai mutanen da ya kama ya sa su a gidan yari. Da aka yi binciken wane da wane, sai aka gano wanan da wane ba su saci kuɗin kowa ba. Ya ce mutanen kirki ne da ba su yi kaza ba, sai aka sake su. Jama'a, nan ba yabo ba ne? Eh, wannan ba daraja ba ce? Wannan ba ƙima ba ne? Allah ya jama'a, mu dage mu zama mutanen kirki, mu zama jagorori masu mutunci da faɗa aji a cikin al'ummanmu. Amma daga ran da muka wulaƙanta kanmu, muka zama wani abu can daban, wallahi haka za ga ana ɗaukan mu ba bakin komi ba, hatta abin da aka ci aka rage ya fi mu daraja.
Yanzu idan aka kwashe bola da ke gida aka tattara waɗannan shara, ba ko wajen zuba ta ba? Yanzu ɗan iska yana da mahalli? La mahalla lahu min al-i'rab. Ba lissafin shi, sai dai kawai an mai da shi gugan gasa. Idan lokacin siyasa ya zo, 'yan siyasa su ɗibe ya saka shi a cikin me? A cikin rigima, cikin fitina, cikin tashin hankali, ya rayu cikin ɗarɗar, ya ɓata lahirin shi, ya ɓata rayuwar al'umma. Jama'a, ni ba matashi ba ne? Mafiyancin gunan ba matasa ba ne? Tsakani da Allah, akwai wanda zai tsaya takara ya ce ya zo ya ɗauke ni bangan siyasa? Yau da zai gan cikin 'yan bangan siyasa, zai ce Allah ta mala lafiya. Haka ne? Me yasa? Me yasa 'ya'yansu suna can ƙasashen waje? In ma a ƙasar da ne suna can manya-manyan jami'o'i, in ma ba sun gama katu suna can manya-manyan ma'aikatu suna aiki. Don me sai ɗanka da ɗanki da ɗan wane da wane su ne za a ɗauko su, su ne masu riƙe gorori da barandami da waye da waye, za a je banga, za a je kaza. Yau da sun yi karatu irin na wannan da yake ɗiban su ya ba su ƙwayoyi da 'yan kuɗin da ba sa kara sun karya ba, su je mashi bangan siyasa, tsakanin da Allah za su je? Yau da sun yi karatun addini da na zamani, za su yi wannan? Kuma ya kamata mu mutunta kanmu, ya kamata mu san ko mu suwaye, sannan mu shirya mu zama mutane masu kima da daraja. A waye gari ka zama matashi, ka girma, duk darajanka da kimanka ba ka iya bugun ƙirji cewa yau komin dare in ka so ganin shugaban ƙaramar hukuma za a gan shi, in ka so ganin gwamnan jihanku za ka iya ganin shi, in ka so ganin mai martaba sarki za ka iya ganin shi, in ka so ganin duk wani mai kima da daraja za a iya sauraron ka. Me yasa kai ba za a saurare ka ba? Sai an zo banga, sai an zo aya hayaniya. Shine a irin wannan hayaniya na bangan siyasa yanzu ma har an canza suna ana kiran ku da cewa 'yan jagaliya. A gama yasan ai watsi da ku. Jama'a, kowa ya zama mutumin kirki, kowa ya zama abin da ya kamata ya zama. Muna karanta tarihin sahabban nan ne don mu koyi da abin da suka zama. Duniya ta haddace su sama da shekara 1400 da ya gabata, ba a manta da su ba. Amma kai yanzu kana rayuwa unguwanku, amma 'yan unguwan ma ba su ma san da ɗoriyanka ba. In ma za su yi labari a kanka, labarin banza za su faɗa, ba wanda zai ambace ka da ambato kyakkyawa. Ka sake ka mutu a wannan yanayi, ka sake ka koma ga Allah a wannan hali, wallahi ba za ka samu rahaman Allah ba. Saboda annabi ya gaya mana cewa al'umman da kake tare da su su ne shaidanka na farko a wurin Allah. Haka ne? Idan ka kwanta ka mutu suka yi maka yaban arziki wanda yake yaban na gaskiya ne, ba na haɗin baki da cuwa-cuwa ba, wajabat. In suka yi maka yaban banza, suka baɗi kalmomin ɓatanci da suka a kanka, shi ma'anan wajabat. Jama'a, mu zo mutanen kirki, mu zo mutane masu mutunci. Wallahi mu rungumi addinin mu gam, ya zama Allah madaukin sarki ya zaɓe mu ma mun zama abin da ake ce ma manyan gobe. Mu zama cikin waɗanda ake ce ma manyan gobe. Dole waɗannan da ke ganin su a sama ko su ritaya ko Allah ya masu. Dole ne yau a wayi gari tsufa ko rashin lafiya ya kwantar da su, sun yi ritaya. In sun ƙi tsufa, sun ƙi rashin lafiya, Allah madaukin sarki ya wawushe rayukansu, ya masa ritaya. Dole suna matsawa ne, mu kuma muna me? Muna matsowa. Suna matsawa, muna matsowa. To sanda aka tashi matsowa, kai baka shirya kayan da za a marabce ka a inda aka matsa ɗin nan ba, to ka shiga uku. Ko kana da ilimi, ko kana da addini, ko kana da kaza, ya zama baka da ɗabi'a, baka da mutunci, baka da ɗa'a, ka shiga uku. Shi yasa annabi ya ce ko aure kar a baka. A hadithi annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu, sai ce wa khuluquhu, addini da kuma ɗabi'a. Haka Allah ya riƙa ma annabi kirari da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, kana da ɗabi'a mai girman gaske. Ya ce bu'istu li utammima makarimil akhlaq. Dan me ba za mu zama mutanen kirki ba jama'a? Dan me ba za mu zama mutane masu nagarta ba?
Yau idan aka ce ga wata yarinya kyakkyawa wanda ta ƙoshi da tarbiyya, mahaddaciyan Alkur'ani, wanda ake mutunta ta da kimanta ta, za a ga ana cewa to sai dai suwa ne. Haka ne? Why banda kai? Me yasa banda kai? Me yasa ka mai da kanka matakin baya, ka wulakanta kanka, ka tozarta kanka? Saboda me? Saboda sanda ya kamata ka yi amfani da damanka ba ka yi ba. Shine lokacin da ke da wannan ƙuruciyar. Annabi ya ce ni'matani maghbunun fihi ma kasirun minan nas. Ni'imomi guda biyu ana mamayan da yawa daga cikin mutane su tabka ƙazamin asara a cikinsu. Annabi ya ce as-sihhatu wal farag. Kaga lafiya, kaga dama, opportunity, in ka sake kai sakaci da waɗannan suka wuce, Allah ba za su dawo ba. Wallahi ba za su dawo ba. Kai hankali, sai da ka riski abin da za ka iya riska kawai. Yanzu kana tsammanin tsohon da ya kai shekara 50 bai iya keke ba, kana da yadda za ka koya mashi? Eh, ko da ko zai iya, zai wahala, kai ma za ka wahala. Sannan akwai yiwuwan ko dai ya faɗi ya kare ko wani abu ya faru. To wallahi haka in baka zama mutumin kirki a sanda kake ƙarami ba, ko wai sai ka girma ne za ka zama? Kai da kanka za ga kirkin bai kama da kai ba, kai da kanka. Shi yasa duk wani wanda yake shaye-shaye ya bari, duk wani wanda yake nema-neman 'yan mata ya daina, duk wani wanda yake zage-zage da rashin mutunci da kima da faɗin abubuwan da bai kamata ba ya marmaza ya ritaya daga wannan rashin mutuncin. Duk wani wanda yake zaman kashe wando ya nemi sana'a. Duk wani wanda bai zuwa makarantar boko ya marmaza ya koma. Duk wanda bai koyan karatun addini na da haddan Alkur'ani mai girma ya marmaza ya kama. Iyaye, duk wanda ɗan shi ya zanto bai zuwa makarantar addini da na zamani, wallahi ya marmaza ya mai da ɗan shi. In ba haka ba za ka ci amanansu, kuma tun kana raye ko bayan mutuwanka sai sun la'ance ka akan kayi sakaci game da tarbiyyansu, baka ba su abin da ya kamata ka ba su ba. Amma yana zama babban mutum mai mutunci da daraja, yana jujjuyawa, yana juya dalolin shi, ga ɗan gidan hutawa, za ka je yana cewa sanda mahaifina ya man kaza. Yau mahaifin ya zama abin alfahari saboda ga daloli a hannun shi yana canzawa. Amma in ya sharba gumi da ƙyar, al'amari ya mai ɗaurin daiman minti, inda zai sa haƙarƙarin shi ya gagare shi, sai ga ya ce mu iyayenmu ne suka cuce mu, sun ƙi su matsa mana mu yi. Sai wane da suke zuwa maula sai kaga mahaifin shi ya matsa mashi, bai nuna mai soyayya na ƙarya ba, na yaudara. Duk abin da aka sa ka yi yanzu, an sa ka ne mai kayyar a nan don ka tsinta a gaba. Kana ganin manomi zai je daji ya ta saran ƙasa, ya ta tarawa, ya je ya siyo hatsi da kuɗin shi, madadin ya kai gida a naka sai tona ƙasa, sai ya sa, sai ya rufe. Ya je ya siyo taki ya zuba, ya siyo maganin ƙwari ya sa, a zo a yi mai ban iska, a yi noma, a yi maimai, a yi waye, ya yi ta wahala. In ya jira wata 2, wata 3, wata 4, sai ga amfani ya fito. Lokacin da kake ganin shi wahalalle, kana mai dariya, kana mai gwalo, nan da waɗannan lokutan za su zo wancan dariya da gwalon naka babu. Yanzu wa zai dariya? Shi. Wake da bakin gwalo? Shi. Kai kuma a lokacin za ka shiga takaici, don sanda kake dariyancan, sanda zai nashi dariyan, ba ka tuno daɗin dariyancan da ka ci ba, ba ka ya riga ya wuce. Sannan sanda ya koma yana aje buhuna, ana ba shi manyan kuɗi yana adanawa, kai in ka fara shiga cikin takaici har ka koma ga Allah, kai da iyalanka da kuma iyayenka da duk wanda ya matse ka, ka zama annoba. Duk wanda ya ganka ya ga ɗan maula ta sidi, maula ta balarabe, wanda madadin ka zama alyadul uliya, kai ne mai badawa, ka zama yau kai ne mai mene, rayuwa ta zama ta banza. Yasa ina kira gare mu mu duka mai ƙoƙari mu zage dantse, mu kwaikwayi ɗabi'un waɗannan sahabbai, mu zama masu girma da mutunci da kima. Ko Allah madaukin sarki ya kalle mu, Da idan rahama ya karɓi mu hannu biyu. Amma ina takeici in ga muna da arzikin matasa, amma gaba ɗaya ma ba su san ma me suke yi ba. Ba a lissafin sa cikin society nasu. Su ba kowa ba ne. A sanda za ka je ka ga irin waɗannan masu adadin shekaru da girman jiki a wani yankin na ƙasan nan fa, sun je sun dafe manya-manyan tattalin arzikin ƙasa nasu ne. Kai fa kana matashi a garin nan, in ya muryawan ko kafa daga Enugu ya zo ya kafa sana'a a nan, har ya samu kuɗi a garinku, ya sai fili, ya gina gida, ya aure, ya sai mota. Kai uwarka ta tsine maka albarka ne da aka ce kai in kai sana'an ba za a sa maka albarka a ciki ba? Don me ba za ka yi sana'an ba? Fili kwata ya gagare ka ka siya, kana musulmin, ga Kur'ani da sunna, Allah da Annabi Muhammadu din naka ne, ga tarbiyyan iyaye, ga sallah, ga salati. A waye gari ka kima kanka fada, kai abin da ya kamata. Kowa ya miƙe kafa ya zauna, in kai mai magana sai ce waya zan yi, uwa ka za ka yi. Don me ba za ka miƙe ba? Abin takaici, ka je manyan unguwanni wanda za ga an bubbuɗe su, an inganta su, duk wani gini da ka gani nagartacce sai a ce na Inyamuri ne. A nan Zariya fa. Me yasa? Saboda ya miƙe ya yi abin da ya kamata. Sanda kai uwarka da ubanka suka sai maka TV, ka zauna kana kallo kana dariya, nashi uwan da uban koro shi suka yi, suka ce mashi kunan rajulan. Zai zo yana sa gajeren wando cikin sanyi yana asuwaki, kuɗin siyan buroshi da makilin ya fi ƙarfin shi. Haka ne? Ba shi shekara 2, shekara 3, shekara 4 zai koma ka ga wata jib ta wuce, sai ka ce ba wane ba ne, ce shi ne. To kuma kana nan bencin da kuke zama ya karye, kullum da dutse kuke ƙara buga kusan ta koma. A garinku kuke siya, kuke kaza, su samu riban, su inganta addininsu da rayuwarsu, ko kuma kuna nan waje ɗaya daɓar. Wani abin takeici har ina. Noman ba za mu yi ba, kasuwancin ba za mu yi ba, abubuwan da zai inganta rayuwan ba za a yi ba. Matasa kowa ya miƙe kafa, shi babu ruwan shi kawai. Inda cin da zai zo gida, tsoho ya ji ya nemo ya kawo. Allah wadaranka da yanzu ka fi shekara 10 baka tunanin yadda za ka taimaki iyayenka. Kullum tunaninka shine wasu taimake ka, kullum tunaninka wasu kawo maka, kullum tunaninka wai shine me za ka samu, ya za ka yi masu ƙarya, ya za ka tsara su, ya za ka kefa kansu, ya za ka ɗauki abin da suka aje ba su baka ba ka je ka siyar ko ka yi amfani da shi. Me amfanin rayuwar wannan ɗan iskan? Da haka ne Allah zai sama albarka? Eh, duk abin da yake na in ban da malam Bahaushe, babu wanda uwar shi da uban shi za su haife shi su ta wahala da shi har ya balaga, kuma su yi mai aure, kuma a ci gaba da ciyar da shi. Wai auren gata, auren ɓata yaran mutane kawai, auren kashe masa zuciya. Yaro ya zama baligi, wai har yau kwanan shi a gidan yake cin abinci. Don menene ba zai je nemo ya kama iyayen ba? Yaushe zai samu albarka? Nan muka karanta da kuwa hadisin mutum uku ɗin nan, wanda kogo ya rufe su, kun tuna? Ɗaya ya roƙi Allah maɗaukin sarki akan kyautata ma iyaye. Tun da kake a duniya ka taɓa siyan atamfa ko leshi ko shadda ka ba uwarka da ubanka? Ka taɓa kai masa ragon layya? Idan har yau ƙarfin ka bai kai ba, wani hanya ka fara tunani ka iya cimma don Allah Maɗaukakin sarki ya kai ka kyautata musu? Idan babu, kana kan nema, wannan an san babu. Yanzu babu kuma ba nema kake yi ba, me amfanin rayuwanka? Me amfaninka? Ko maimakon mu miƙe mu zaunar da 'ya'yanmu, mu nuna masu jama'a ƙalubalen da ke ƙasan nan fa, wallahi ku miƙe nan gaba da ku za a yi. An mai da mu sai dai kawai mu zauna yau mu zagi ɗan siyasa wane, mu zagi sarki wane, malami wane mai tsegumin shi, mai kuɗi wane mutuncin shi bai kuɓuta a hannunmu ba. Duk wanda ya wuce muna da sabuwar jaridan da za mu buɗe a kan shi, shikenan. Ku yi karatun addini da na zamani kun ƙi.
Ku yi sana'a kun ƙi, ku yi noma kun ƙi, ku yi safara kun ƙi. Ka je ka samu mafi yawancin matasanmu da suka je kudu, ka je ga yadda suke rayuwar wulaƙanci. A da kafin a watsa sun gaje ƙarƙashin gada a Legas, haka za gansu fulu-fulu. Abin nan zai samu kwali fa nan zai shimfiɗa ame a benci ya kwanta, ya dawo garinsu ya samu gona, ko da ko zai shuka rama ne da yakuwa, ya shuka alayyahu da kuɓewa, ya riƙa samu yana siyarwa, bai fi mai mutunci ba. Shi a dole ga gangariyan ɗin iska zai je zai zo na cikin waɗannan marasa mutuncin. Abin da yake zo shine ya samu kuɗi ya shaye-shaye, ya samu kuɗi ya je nemi karuwai. Ana nan ana nan, shekaru na tafiya, yana rage ƙarfi, yana rage karsashi, duk abin da yake takama da shi ƙasa yake yi. Dan duk wanda ya sama ƙasa zai komo, har sai ya koma ila arzilil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Zai zama cikin ƙasƙanci da tozarci, ya je ya ɗibo cuta ka za a kwaso shi a zuwa zubar da shi gaban iyaye. Me amfanin rayuwar wannan? Kana matashi ka zama haka. Yasa duk wanda iyayen suka yi masa gata na za su iya koyar da su addini ko sa a koyar da su, ko za su koyar da su ilan zaman zamani ko sa a yi, ko za su koya masa sana'a ko sa a koya musu, ko za su koya musu noma ko sa su su yi, duk waɗannan abubuwan kai dace da iyaye masu kan gado suka sa ka tsade ko, to gode ma Allah. Suna son nan gaba halin da su suke ciki ne kafi ƙarfin wannan, kafi ƙarfin wannan. Yanzu kalli shugabannin da aka yi a Najeriya kaf, in ka cire Sardauna, waye uban shi wani mutum mai daraja da kima da ake da labarin cacin al'umma akwai? Gaba ɗaya sun ga ce waye baban wane ma baka sani ba. Su iyayen sun yi tarbiyyan 'ya'yan, sun ɗora su akan abin da ya kamata, sun kwanta sun mutu ma ba a san su ba. Amma jiyan da 'ya'yan suka zo suka zama sanannu. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Dan me mu ba za mu miƙe ba? Mu an yi mu ne kullum mu zama mabiya, kuma da tsiwa da zanga-zanga da rashin kunya da rashin mutunci ne za ka zama haka? Don me ba za mu zama abin da ya kamata mu zama ba? Don me ba za mu miƙe mu yi abin da ya kamata mu yi ba? Kawai mun miƙe kafa kawai shi kenan, sai dai mu zo, me aka dafa? Abu da ba ka ci, ka ƙara fita, an jima ka dawo, me za ka ci, me aka dafa, me kaza, me kaza. Ɗan abin da ka samu buƙatan ka shine kai shaye-shaye, buƙatan ka shine ku je ku yi rashin gaskiya. Yau ka taɓa jin an sa doka an ce duk wanda ya gan shi da ashabun rasulu zai zo masallaci tsakanin magariba da shayi yan sanda su harbe shi? Amma yau cewa kai duk wanda ya gan shi da me, da makami a harbe shi. Ɗan sanda na da iko, yana ganin ka da makami kawai ya harbe ka, an halatta mai kuma ya harba banza. In kuma kama ka fada da makami sai an ɗore ka shekara 7. Da shekara 7 kana tsara gidan yari, ka kashe rayuwanka, ka kashe rayuwan iyayenka, ƙanninka da 'yan unguwanku, ka kashe rayuwar duk wani wanda yake da alaka da kai, saboda san rai irin naka, saboda rashin mafaɗa, saboda rashin mutunci. Jama'a, duk mutumin da ya sa'a yana da waɗanda za su faɗa mai ya je gode ma Allah. Wallahi duk wanda ba a mafaɗa asararre ne, ɗan asara ne, wulaƙantacce ne. A ce kai ba za a yi maka faɗa ba, kai ɗan gata ne. To ina gaya maka, gara ka roƙi Allah, Allah madaukin sarki ya gaggauta mutuwa ta sure ka ta tafi da kai, sai kai nadama a rayuwanka, sai kai nadama. Mun fahimci wannan? Da muka zauna muna karantarwa, jama'a, kawai jiya ne muka ce ku zo. Kun san tsawon zamanin da aka ɗauko kafin a zauna a faɗi da waɗannan kalmomin ku an sa ku ci haka ne? Kun sani? Kun gano wannan? Yau da za a zo da wani ɗan siyasa ko wani basarake ko wani mai kuɗi ko wani malami ya zauna ya ambata ma yanayin yadda ya rayu, sai ka raina kanka, sai ka to kai me ma ka yi, me ma ka shirya ka yi, to kai ne waye? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko?
Yasa matasa kuma kanku faɗa. Duk wasu 'yan iska da ke Turai, da wasu 'yan iska da ke ganin su a cikin mawaka, da waɗanda suke shirya fina-finai na Turanci da na Hausa da koma na menene, ka rabu da waɗannan, lalatattu ne, ba su ne abun koyinka ba. Kaga waɗannan matasan da ke cikin Alkur'ani da sunna da tarihin nan, su ne abun koyinka, suna abun koyinka. Duk wani gangariyan ɗan iska da ya gama rayuwar shi, kana ji ana ƙara labarin shi? Kana ji? Amma yau gashi za mu tashi tarihin Abdullahi ɗan Umar sama da shekara 400,000. Gashi ana cewa ɗan Umar, sai ka ce me? Radiyallahu anhu. Amma kai yanzu kana kwanta ka mutu, wani sai ya ta tambayin wai wane ne? Ba ma zai ce Allah ji kanka ba, yana nan wai yana son ya gano ka ne. Ana ta kwatance zai ce Allah sarki, shikenan. Wai kai baka cancanci ma ce Allah ji kanka ba. Za jama'a kowa ya zama nagartaccen mutum, sannan na kusa da kai ka tsaya ya zama nagartacce. In ko ka ƙi ji ko Allah ba ka ƙi gani ba, sai Allah ya maka hisabi, sai Allah ya tambaye ka. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, sahabinmu na gaba shine Abdullahi dan Umar. Da Allah waye ana ya shirya duk abin da aka faɗi na tarihin Sayyidina Umar ya koyi da shi? Waye? Ba kowa? Akan hura maka tashi wake ta naka? Ai ba da kai muke ba. Ai kai sai dai ka jira kawai wa abu da rabbaka hatta ya atiyakal yaqin, ka bauta ma Allah har mutuwa ta zo. Waye rage wanda zai koyi da Abdullahi dan Umar? Na ga da aka yi wake maganin ka da Allah don gemun ka. Na ga mutum biyu suna so, uku, Allah tafi. Yawa na ga huɗu, Allah tafi, Allah tafi. Duk sauran ba sa buƙatar zama irin Abdullahi dan Umar. Irin waɗannan matasan muke so. Abdullahi dan Umar irin ku ne. Abdullahi Umar shekara 10 ne ba. Shekara, kai shekarun ka nawa? Eh, daidai shekarun ku ɗaya da Abdullahi dan Umar. Eh, daidai shekarun ku ɗaya da Abdullahi dan Umar. Don sanda annabi ya zo za a je yaƙin Badar, Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas shekarunsu nawa? 14, 15 ba. Daɗewa suka yi a duniya kawai. Amma matasa ne irinku. Yadda muke zama da kowa masallaci nan ko haka annabi yake zauna da su da manya, iyayensa yake zauna da su a masallaci yana karantar da su. Yana ga waɗannan yaran suna ba kuna rena su, haka ba su Abdullahi dan Umar suke yi ba, har suka zama abin da suka zama. Yau aka waye gari Abdullahi dan Umar ana kallon shi a matsayin babba. Ba mun karanta tarihin shi satin da ya wuce ba, lokacin da aka zo zama Abu Musa al-Ash'ari sai da ya ce me? Abdullahi dan Umar ya kamata ma a ba khalifancin. Amr dan As ya ce wa ɗan shi Abdullahi ya kamata a ba. Irin ku ne. Me Abu Musa ya ce? Ya ce ɗanka kai Amurka sa shi a cikin fitina, sau haka bai kamata ya zama ba. Yawa koya ma kan shi faɗa, ko ka zama mutumin kirki. Abdullahi da Umar cikin ƙananan shekaru a gaba annabi ya haddace Alkur'ani. Yana daga cikin sahabban da kafin rasuwan annabi sai da ya haddace hadisai sama da 1000, hadda kamar Fatiha sama da 1000. Kai nawa ka haddace? Mun tsaba na ɓata mu kanmu lokaci. Saba'un minas sahabi fawqal alfi kad naqalu anil mukhtari khair mudar. Abu Huraira, Sa'adun, Siddiqatun, sai ce kazabna Umar. Ka sa maran kai ma sai ka haddace hadisai nawa? 1000 ko sama da 1000.
Amma ka kai shekarun da ya wuce haka, ka ƙi yin abin da ya kamata. Ku waɗannan da na kore ku cikin zama irin sa Abdullahi ɗan Umar, so nake in mun zo tarihin na sahabi na gaba wanda yake da adadin shekaru irin naku, sai mu ce waye zai ƙoƙarin ya zama haka? Ma zai kawo ce wannan adadin. Umar in zai je masallaci kama hannun ɗan shi yake su tafi, wannan ya kama hannun wani, wannan ya kama, suka zama abin da suka zama. Amma ku kuna nan, ‘ya'yanku ba ku sani ba suna can sun je kallon ƙwallo. Riban nawa za su samu a can? Kuna tozarta kanku ku da kanku, kuna wulaƙanta kanku ku da kanku. Mun gano wannan? Mala ya ce ismuhu wa islamuhu, sunan Abdullahi da kuma musuluntan shi. Abdullahi bin Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhuma, ba wani ba ne shine Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masu yarda. Ibn Nufailin, yukanna Aba Abdurrahman, ana mai alkunya da baban Abdurrahman. Wa ummuhu Zainab binti Maz'uni, ita mahaifiyar sunanta Zainabu yar Maz'un. Zainabu yar Maz'un. Kenan da Zainabu da Usmanu ɗan Maz'un wanda suka sha nono ɗaya da Annabi, ubansu ɗaya, mahaifiyan Abdullahi ɗan Umar. Aslama bi Makka, shi Abdullahi ɗan Umar ya musulunta a garin Makka ma islami abihi Umar bin al-Khattabi, tare da musuluntan mahaifin shi. Walam yakun balaga yawma idin, a lokacin da ya musulunta ma bai balaga ba. Wa hajara ma abihi ilal Madina, kuma ya hijira tare da mahaifin shi zuwa Madina. Mun gane? Ya hijira tare da mahaifin shi, da mahaifin suka je suka musulunta. Kenan ya yi maɗan, ya yi makin ɗin shi, duk wani abin arziki tare suke yi, shi yasa ya zama abin da ya zama. Amma kai ka sake ɗanka da kowane sakare ya hudda, da kowane sakare ya mu'amala, saboda baka san me kake yi ba. Kuma ka je lahira a ce za a yi hisabi ka tsallake, ƙarya kake yi. Allah, ƙarya kake yi, wala ba za ka tsallake ba. Mun gane? Wa'arada ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yawma Badarin, an kawo Abdullahi dan Umar a ranar da za a je Badar, faraddahu, Annabi ya ce ba za a da wannan ba, lissuguri sinnihi, saboda yaro ne kankani. Faƙada kana yablugu 13 sana, lokacin shekaran shi 13. Age mate ɗinku ne. Wasu ma daga ciki sun girme shi da yawa daga cikinku. Wa'arada ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawma Uhudin, an kawo shi wajen Annabi a ranar yaƙin Uhud, faraddahu, sai Annabi ya sa aka dawo da shi. Wa arada alaihi yawmal Khandaq, an kawo shi a ranar Khandaq ma, wa huwa ibn 15 sana, yana ɗan shekara 15, faqabilahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Annabi ya ce zo a je da shi. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? To dan menene wai matasan ba za su zama wannan ba? Duk wani aikin alheri mahaifin shi so yake aje da shi, kuma yaƙi za a, kuma aka je yaƙin nan ba fa za a raba mai sweet kamfo ne ko alawa ko wani cingon ko wani a me za ake sa rai? Mutuwa fa za a yi fa. Amma mahaifin shi na son ya shiga, in ma kashe wanne a kashe shi akan tabarkin Allah. Wai haka ji wani yana cewa shi yana neman wayan da zai huta ya ji daɗi a yanzu. Ƙarya kake yi, Allah, ƙarya kake, sai dai ka wulaƙanta don rayuwanka na nan gaba ta tozarta. An gane? A na tuna akwai yaron da ya zo muna tattauna, sai ce kai, ina baka shawara, iyayenku masu kuɗi ne, kai maza ka nemi sana'a ka riƙa yi tun yanzu, ka tsaya da ƙafanka, kada ka riƙa kallon wai mahaifinka na da kaza ya mallaki kaza, wallahi sai ka sha mamaki a rayuwa. Kai ba kowa ba ne, kuɗin mahaifinka ba naka ba ne. Nawaye? Nashi ne. Yau idan ya kwanta ya rasu, abin da ya mallaka ba naka ba ne, nawaye? Naku ne. Daga ana raba kuɗin za ka gane ku dukan ku ba masu kuɗi ba ne, a shi ku 'ya'yan mai kuɗi ne. Ya zama mai kuɗi ne saboda duka kuɗin suna tare a ina? A hannun shi. Yanzu an gama an rarraba an warwatsa, yanzu ku ba masu kuɗi ba ne, an ba ku tukwici ne. Yaron nan ya ƙi ji. A daidai lokacin ban manta kalman da ya faɗa man, sai ce man baka da hankali, baka san kuɗin da ubana yake da shi ba. Mun gano wannan? Ni ce ba matsala, dan ni dai na san ubanka dai ba zama irin yadda kai yayi jira yake a bashi ba, nema yayi. Haka ne? Bill Gates da ya fi kowa kuɗi a duniya, kwanciya yi uban shi ya bashi? Nema yayi. An kargado an zo Afirka, an zo Najeriya, su Dangote kwantawa suka yi iyayen suka ba su? Nema suka yi. Kai me yasa ba za ka nema ba? Kana jiran a mutu a bar ma gado ka ci, ci ma zo na sha sha sha. Duk wanda kaga yana rigiman gado ko wala ba dan arziki ba ne. Kai ba ka nema da kanka ba, sai dai a baka. An yi asarar haihuwa a wurin nan kuwa. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Na bar shi. Da Allah madaukin sarki ya tashi nuna mana, ana nan sai mahaifin ya kwanta ya rasu. Ina raye, yana raye. Billahi azim, ba a shekarar 4 ba sai da ya zama duk abin da aka raba aka ba sai da ya ƙare duka. Ne da komi. Ana nan wata rana muka haɗu sai na ce, a wane ina mota? Ya ce kai ta mota yake, ana ƙoƙara nema abin da za a ci. Na ce ka tuna zaman da muka taɓa yi a shagona, abin da na gaya ma? Ya ce wallahi malam, duk in na shiga takaicin rayuwa abin da nake fara tunowa kenan. In ce da na ji abin da ka gaya min da ban shiga wancan kuncin ba. Na ce ubanka ya iya kama kifi ne, kai cin kifi ka iya ai. To cin kifi ƙoƙari ne? Da ka je ka koyi kamawan, idan ka haɗa maka da nashi bayan tafiyan shi, kawai ci gaba daga inda kake za ka yi. Haka ne? Yanzu kai baka iya nemowa ba, me ka iya? Kashewa. To kuma an baka ka kashe, an so what? Shi ganin ka shiga kuncin rayuwa, an kulle chapter ka, shi ganin ka shiga cikin kundin tarihi. Shi sa kowa ya miƙe tabbatar da ɗan shi ya yi abin da ya kamace shi. In Allah ya maka arzikinsu, ka tabbatar da nan gaba suna daga cikin masu arzikin ƙaramar hukumanku, arzikin jihanku, da su za a dama arzikin ƙasa da su. Kuma wallahi ko da ka ba sana'a kai, sai ka tabbatar suna da ɗabi'a da tarbiyyan addini ba. In ba haka ba, Allah madaukin sarki bai daga shashasha, ko ya daga shi ya kai sama, ko in ya tashi rukituwa da shi gaba ɗaya watsar da shi yake yi. Wannan shawara ne nake ba kaina kuma da ku, dan nima ina da 'ya'yan kamar yadda kuma kuke da. Haka ne? Kowa ya miƙe abin da ya kamata. Amma daga ran da ka koma wa 'ya'yanka kana samu masu daɗi, ka a ci kaza a sha kaza, wai shi ne ke taimakon su, kai ɗan iskan uba ne ai, baka cancanta ka zama mahaifi ba. Wulaƙanta waɗannan yaran kake yi. Wannan abin da yake kawo masu na ƙwalam da makulashe, juye shi ka ba su ilimin addini da na zamani. Nan gaba su ne za su kawo wannan daɗin su kawo maka kana kwance. Amma daga ran da ka ƙi yin abin da ya kamata a yanzu ko, Allah sai kun zauna kai da su kuna kuka a zaure, ku rasa yadda za ku yi. Ya za a yi, ya za a yi, wa zai taimaki wani? Su ba su iya taimakon ka ba, saboda ba su samu tarbiyya ba, san me suke ba, su da ilimi, ba su da komi, sun cika duniya, sun ɓata ma Allah harka. Kai kuma ba za ka yi taimakon su ba, ƙarfinka ya ƙare, ka ci amanan da Allah ya baka. Allah ya baka ɗa gyararre, kai sakaci ya lalace. An gano wannan? Kaga wai ɗanka na iya kallon babban mutum da ya girme shi ya gaya mai maganan banza. An yi asaran haihuwa a wurin nan. Ko da yini ɗaya Wani ya girme ka ga mai maganan banza, in ba haka ba sai ka wulaƙanta a ƙarshen rayuwanka. Wallahi malam, sai Allah ya wulaƙanta ka da yini ɗaya mutum ya girme ka. Yanzu a gidan soja, idan fa wane ya shiga soja lokaci kaza, wane kuma lokaci kaza ya shiga, a shekara ɗaya fa za ga wannan da ya riga shiga ko da kwana ɗaya ne, kai ko da namba ne, wannan namban shi 50 ne, wannan 51. To mai 51 yana girmama wane? Mai 50 sa zai sara mashi, tare suke training, tare suke komi, amma yana girmama wancan. Haka ne? Amma za ga 'ya'yanmu, iyayen nasu ma ba su mutunta ba, abokan iyayensu ma ba su da kima, ba su iya gaya masu, ba su kimanta makocinsu ba, ba su darajata iyaye mata da suka haife su da ƙawayensu ba, yayyinsu da abokan yayyinsu ba su da kima a idonsu. Balantana a wajen wani malami wanda an kosa tashi a zagi uban shi. Jama'a, mun gane wannan? Ina ba ku shawaran waɗannan abubuwan, mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Allah ya yi mu da yawa, Allah ya mana arzikin matasa, Allah ya mana arzikin yadda za mu kasuwanci mu amfana saboda yawan mu. Allah ya ba mu ƙasan noma mai albarka kuma mai yalwa. Mu miƙe mu yi abin da ya kamata, sai mu zauna lafiya. Amma ƙiri da mu zo, wai yanzu ko abin da ake so, wai waɗannan yaran namu so suke mu zama 'ya'yan agwagi, wai mu mu riƙa bin su. Allah ba yaran da ya isa. Ya za mu bi ka inda ka da experience a rayuwa? Da kai Allah madaukin sarki ya fara halitta, ba uwarka ko ubanka ba, amma sai aka fara halitta su, aka ce su su taimaka su tarbiyyanka. Jama'a, muna ganewa? To idan suka lalace, suka koma baya, suka ce wai kai ne yanzu aka faɗi yadda za a yi, to waɗannan sun yi asaran haihuwa, kai kuma ka yi asaran iyaye. A ce iyayenka wayan ra'ayinka za su bi, a an yi asara. Kai ka yi asaran iyaye, iyayenka lalatattu ne, ba su cancanta sai haihu ba, kai kuma su kuma sun yi asaran ɗa saboda sun haifa ɗan banza mai ɗabi'an agwagwa. An gano wannan? Yana jama'a, mu zama masu mutunci da saiti da tsari da sanin ya kamata. Duk sanda ake ƙoƙarin nusar da mu, a nuna mana abubuwan da ya kamata, mai marmaza mu kama. Wallahi akwai alheri mai yawan gaske da zai zuwa cikin rayuwarmu. Mun gano wannan da kyau ko? Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar da digadiganmu a bisa abin da yake so kuma ya yarda da shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.